Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ciwo ne a kafarta wanda kullum yake ci gaba, take kuma neman kuɗin maganin da za ta yi, saboda likitocin cikin gari da suka ja kunnenta kan ta gaggauta yin maganinsa, yin jinkiri ko wasa da shi zai iya haifar mata da komai, ciki har da rasa kafar tata ma gaba ɗaya. To amma ko a mafarki ko da wasa ba su taɓa ganin gilmawar inna cikin gidan da sunan ta zo duba ta ba. Hasali ma a kafatanin rayuwarsu za su iya lissafa sau nawa suka taɓa ganinta ta zo gidan nasu. Kallanta umman ta yi sosai tana karantar yanayin fuskarta. Eh, ita ashe kwana biyu ba ta jin daɗi, sai ɗazu Allah ya kawo yaron nan Salisu na kusa da su yake gaya min. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sosai ran Kaltum ɗin ya ɓaci, wato kwata-kwata mahaifiyar tasu ma ba ta da darajar da za a aiko a shaida mata ba ta da lafiya, saboda ba ta da abin duniyar da za ta bata. Tana da yaƙinin inda Rahama ko Zaliha ce, ko da babu aike, innar za ta je da jan gindi da kanta ta sanar musu. Ƙoƙarin miƙewa kawai Kaltum ta so mai, don ba za ta bar umman tasu ta tafi ita kaɗai ba, gwara su je tare. Duk da wanzuwarsu a wajen babu abin da zai hana daga abin da innan ta yi niyyar aikatawa akan umman tasu, amma dai biyu ta fi ɗaya. Umma, don Allah jira ni na watsa ruwa kawai mu je tare. A'a, to kitsan fa da ake jiran kiki, umman ta faɗa tana binta da kallo a lokacin har ta kai bakin ƙofa. Zan aika Habiba ta ba su haƙuri, idan muka dawo na je ne musu. Sai ta ƙara wuta ta fita da sauri don ma kada umman ta sake tsaida ta. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke, ta san abin da ya sa Kaltuman ta nace sai ta bi ta sun tafi tare. Ta fi kowa sanin yadda dangantakarta ke da tsami tsakaninta da innar, duk sabili da ita, abinda kuma take gudarwa kuma babu abin da zai hana faruwarsa sai wani iko na Allah. Ta sani duk cikin yaranta babu mai kishin uwa da ƙawazucinta irin Kaltuma. Ba ta iya bari ko ƙyala abin da zai taɓa ta, ko da za a yanke ta ne kuma. Mutum guda take iya ɗaukewa kai ta yi masa wannan alfarmar, shine mahaifinsu. Cikin mintuna ƙalilan ta shirya, duk da yadda take da nauyin wajen yin wanka da sauransu. Ta iske umman tasu na barwa Habiba sallahu. Ba daɗewa zami ba, yanzu za mu dawo. Ta baya suka bi suka yanka dan a kafa za su je, duk da cewa akwai tazara yar kaɗan tsakaninsu, to amma babu abin hawan da ke zirga-zirga daga nan zuwa can, duk da cewa ko da akwai ɗin ma babu kuɗin da za su hau. Umman tasu ce ta yi mata dole sai da suka biya ta ƙofar gidan matar malam ta shiga ta shaida mata za ta raka umman su anguwa, amma idan suka dawo ta nan za ta biyo te mata. Sannan ta fito ta samu umman da ke tsaye tana jiranta, suka ci gaba da tafiya. Gefen zuciyarta wani rauni na ratsa ta. Duk sanda za ta daga idanunta kalli umman tasu sai ta ji wani madaukakin tausayinta yana ratsa ta ta ko ta ina din, ta ko ta ina, dan a bar tausayi ce, har gwara su suna da uwa irinta. Sun ɗan yi nisa kaɗan suka ji ana faɗa cikin ƙanƙan da murya. "Barka da warhaka, umma." A mamakance suka juyo dukkansu. Yusufa ne, ɗaya daga cikin matasan ƙauyen, wanda yana daga cikin matasan da aka yi wa shaidar nutsuwa da hankali cikin ƙauyen. Ya ƙaraso kana ya duka har ƙasa yana gaida umma. Ta amsa cikin fara'a da sakin fuska, sai ta ɗan yi gaba kaɗan yadda za ta iya hango su. Zuciyarta tana bata. Sawunsu ya biyo ita da Kaltumin. Ba a rufe minti 3 ba ta ga sun yi sallama, ya juya ya nufi cikin gari. Ita kuma Kaltume ta nufo inda umman ke tsimayanta. "Waye wannan ne?" Umman ta jefa wa Kaltuman tambaya sanda suka ci gaba da tafiyar. Murmushi Kaltuma ta yi. "Umma, baki gane shi ba? Yusufa ne fa, ɗan gidan Huwailan Malam Baffa." "Ab ab, sai kuma da kika faɗa na ga kamar shi da mahaifinsa. Ai ban shaida shi ba. Na kwana biyu ban gan shi ba." "Eh, Legas yake zuwa ya dawo, bai fiye zama garin nan ba." "Masha Allah, Allah ya taimaka," ta faɗa tana son jin ƙarin haske game da tsaida Kaltuman da yi. Kamar ta san me ke kai kawo a zuciyar Umar ta, sai ta ce, "Ni fa nan babbar yaya ce, baki ga yadda yake gaida ni ba cikin girmamawa?" Ta faɗa tana dariya, har hasken haƙoranta na bayyana wanda hasken rana suke ƙara masa sheƙi. Ɗan murmushi umman ta yi. "Babbar yaya kamar ya?" Sai da ta ɗan yi dariya mai sauti sannan ta ce, "Habiba fa yake so, wai don Allah na masa hanya ya same ta." Shiru umman ta tana ɗan ƙaramin nazari, a nata lissafin Kaltuma ce gaba.
Ita za ta fara aurarwa kafin Habiba, ko kuma duk ta haɗa su ta aurar da su gaba ɗaya. Lissafin Kaltuma ce gaba, ita za ta fara aurarwa kafin Habiba, ko kuma duk ta haɗa ta aurar da su gaba ɗaya. Wala Allah walwalar da suka rasa cikin rayuwarsu su same ta a gidajen mazajensu, don bata ga alfanun zamansu ba. Dukkansu sun tasa a karkara sun isa aure, don an aurar ma da waɗanda ba su kai su ba. To amma ita Kaltume san maganar auren ma kamar bai gabanta, har gwara jiya da abin nan ya faru ta ji ta yi zancen Nasiru. Umma mu baki ce komai ba, ko bai yi miki bane? Kaltuma ta faɗa da alamun sanyi a jikinta. Sai Umma ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, ba wanda bai san iyalan gidan Malam Baffa ba, yara ne natsatsu, duk da ko kusan duka yaransa maza ne. Abu ɗaya zuwa biyu kawai nake so, ba na son ya fara neman Habiba kansa tsaye, ya fara neman izini daga wajen mahaifinku, sannan su gana. Abu na biyu, ke ma ina son ki shaida wa Nasiru, in dai da gaske yake, kar ya ƙara tsayuwa da ke sai ya nemi izini wajen mahaifinku, saboda gujewa sake faruwar abin da ya faru a jiya. Maganar umman tasu tana hanya, amma jin zafin abin da mahaifin nasu ke yi ya sanya ta zumbura baki. Ni umma mu baba mamaki yake bani irin abubuwan da yake yi umma, kamar ba shine ubanmu ba. Jarabar yau daban, ta gobe daban. Anya kuwa shine ya haifi? Fab ta ji an doke mata baki, wanda ba kowa bane illa umman tasu. Cikin bacin rai take kallanta bayan ta dakata da tafiyar. Kina cikin hankalinki kuwa Kaltume? Sau nawa nake ja miki kunne akan irin wannan maganganun ne? To bari ki ji, ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Yau ya zama ita ce rana ta ƙarshe da zan sake jin magana makamanciyar wannan ta fito daga bakinki. Idan ba haka ba, ranki zai yi ɓaci da baki taɓa tsammani ba. Sai ta juya za ta ci gaba da tafiya tana ƙoƙarin mai da ƙwallar da ke taso mata. Da sauri Kaltuman ta cafki hannunta ta zagayo gabanta. Ita ma tuni ƙwallar ta soma zuba. Ki yi haƙuri ummanmu, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, na miki alƙawari. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke, ba ta iya dogon fushi da su, musamman Kaltume ɗin. Dukkansu suna bakin ƙoƙarinsu wajen yi mata biyayya da kyautata mata. Ta sani cewa irin halin rayuwar da suka tsinci kansu, dole akwai tarin ɓacin rai, fushi da sake-sake marasa ma'ana da za su yi ta ɗawafi a kwakwalwarsu. Hakanan tarin damuwa za ta yi musu yawa idan ta ce za ta yi fushi da su mai tsayi. Dukkansu sai ya musu yawa, su rasa na tarewa, amma hakan ba yana nufin za ta sanya musu idanu tana gani suna kauce hanya ba. Ya wuce, amma kada ki ƙara, saboda ke ɗin ke ce babba a cikinsu. Dukkan abin da kika yi za ya zame musu madubi ne kuma abin koyi. Dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi, hakanan kowane yanayi bawa ya tsinci kansa mai wucewa ne. Ku yi ta addu'a, ku yi ta jurewa, Allah ya miki albarka ke da sauran 'yan uwanki. Tafiyar minti 30 a ƙasa suka ƙaraso gidan tsohuwar, wato Inna. Tun kafin su kai ga shiga zauren gidan, ran Kaltuma ya gama ɓaci. Idan tana ƙaunar mutuwarta, to tabbas tana son shiga cikin gidan. A duniya babu abin da ta tsana irin zuwanta gidan, sai dai don ba ta da yadda za ta yi ne, ba yadda ta iya. Haka ta bi bayan umman suka sanya kai cikin gidan. Filin tsakar gida ne babba kamar nasu, sai dai su nasu wannan malale yake da siminti, a share yake fes saboda ba dai tsafta ba tsohuwar. Daga hagunka madafa ce wadda daban ɗaki daga kusa da ita, wanda a killace suke a gyare ba kamar na sauran al'ummar karkara ba da yawancinsu a buɗe suke. Hakanan zaka samu tarin turɓaya. Daga ɗayan gefen hannun dama ɗakuna ne a jere ginin bulo wanda aka yi musu rumfa gaba ɗaya gaban ɗakunan saboda kare rana da kuma zama saboda shan iska da kuma zama yayin saukar ruwan sama da sauransu. A ƙasar rumfar kuwa tabarma ce babba a malale, sai filo daga bayan tsohuwar wadda ke zaune riƙe da mafici tana fifita. Daga gabanta ɗanta ne zaune, wato ƙani ga mahaifiyar Kaltume wanda suke kira da Kawu Ado. Kusa da shi yaransa ne maza guda biyu, bisa dukkan alamu zuwa suka yi duba ta, sai jikokinta guda biyu yaran Kawu Sama'ila, suma kusan sa'anni suke da Kaltum, duk da cewa ta ɗan girme su da watanni da basu wuce 4 ba. Sallamar su ce duka ta ja hankalinsu suka amsa musu kafin su gama fahimtar suwaye. Tashin farko fuskar Inna ta sauya sanda suke karasowa saman tabarma don yi wa kansu masauki. Cikin ƙanƙanin lokaci walwala ta ragu, sai Kawu Ado ne ke maraba da zuwan Umma, fuskarsa a sake yana matsar da yaransa gefe don ta samu wajen zama. Yanzu nake shirin yin maganar ki yaya, tunda nake zuwa ban taɓa samun ki ba, duk sanda na zo kuma ina son ƙarasawa wajenki sai hira ta hira ni da Inna, lokacin sai ya ƙure min. Hakanan nake juyawa na koma.
Fuskar Umma a washe cike da jin daɗin yadda har kwanan gobe Ado na ɗaya daga cikin jama'ar da ke girmama ta game da ganin mutuncinta, game da ganin mutunci, martaba da ƙimarta. Kafin ta bashi amsa, innar ta magantu cikin sautin da ke nuna zafinta. "Yo me zaka je kai mata? Me zaka ce mata ma? Yau gashi tunda akwai rabo kun haɗu." Duka sai suka kalle ta, hatta da jikokin nata Fatsima da Kubra, sai da suka waiwaya suka dube ta, amma ba wanda ya ce komai, tunda halin innar ba wai sabon abu bane a wajensu. Hakanan wannan ba baƙuwar ɗabi'a bace. Don haka umman ta mai da hankalinta kan innar, tana matsawa kusa da ita, muryarta cike da ladabi ta ambaci, "Ina yini, inna?" "Lafiya," ta amsa a gajarce. "Ya ƙarfin jikin naki kuma?" "Mun gode wa Allah," ta sake faɗa a daƙile. Maficinta yana hannunta, tana kaɗa shi a hankali, ta lankwasa ƙafarta, dama ta ɗora ta saman gwiwar ƙafar hagu. Idanunta kuwa ko sashen da Umma ke zaune bata duba ba. Duk da haka umman sai ta ɗora, "Ban sani ba inna, sai da Salisu ya zo makwabta sannan ya shigo ya gaya min. Kusan sati inna, amma ba aiko an gaya min ba." Wani banzan kallo ta watsa mata. "Idan an aiko miki, me zaki tsinana wa mutane? Zuwanki da rashinsa duk ɗaya fa, Zuwaira." Sun da kanta kawai umman ta, tana jin ranta yana mata suya, yayin da Kaltuma ke gefe tana ƙoƙarin tausar zuciyarta kada ta furta wa inna magana da ta san Umma ba za ta ji daɗin ta ba. Shiru ne ya ɗan wanzu, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Muryar Kaltuma tana gaida kawu Ado ita ta katse shirin. Fuska a sake ya amsa mata, ya ɗora da cewa, "Ku ɗin ma Kaltuma ba a ganin ku, ku da umman naku duk kun ƙi zumunci. Idan ita bata zo ba, ai ke kwa zo ko?" "A Ado, dakata, bana son kwashe-kwashe. Na me sai sun zo gidanka sun matsanta maka kai da iyalinka, sun ɗora maka nauyi? Ni bana son irin haka." "Inna naga ka ga me? Kana sake jin bakinka, mara kunyan yarinya. Da ta shigo ma kaga ta gaishe ni ne? Ta san da wannan za ta fake dama. Don haka ta yi wuf ta gaishe ta." Sai ta gama shakar iska sannan ta amsa mata. Daga ɗaya ita ma Kaltuma ɗin bata ƙara ba, sai ta waiwaya suka soma magana da su Fatsime. Inna kuma suka ci gaba da hirarsu da Ado. Duk da jefi-jefi yana sanyo Umma, sai dai bata fiye tankawa ba. Sautari sai dai ta yi murmushi kawai. Daga bisani sai ta ja ɗaya daga cikin yaran Ado ta soma hira da su. Tun hirar bata yi nisa ba, Fatsima ta ce da Kaltum, "Don Allah ranar sauka ta ku je da wuri ke da Habiba, sai ku yi ta ɗari-ɗari kukan kamar ba ku son shiga mutane." Duban Fatsima ta yi da mamaki saman fuskarta, don su kan san ba su san da wani batun sauka ba. Kafin ta ce wani abu, innar ta riga ta. "A Fatsima, su je da wuri su yi miki me? Wani don Allah don Annabi sai yaushe za ku yi hankali? Ku yi ta kalan dangi kuna jajibowa kanku nauyi. Wai me alakar ku da su Kaltume ne? Manta kuke uwa kawai suka hada da su, ba su hada uba ba? Kun ga wannan?" Sai ta nuna kawu Ado da yatsa. "Shine shi da yaran su dolan ku, shine suka hada uwa da uba da uwarku, su ne abokan yin zumuncin ku." "Haba inna, ina ce dukkan mu yaranki ne, daga cikinki muka fito, su kuma duka jikokinki ne, tunda ke kika haifi iyayensu. Kowanne mutum a rayuwa da kalar rayuwar da Allah ya nufa zai yi, haka kowanne da irin arzikinsa. Don Allah don Annabi in naki daina abin nan, baya min daɗi." "To ubana, idan ka gama wa'azin sai ka gaya min," ta ce tana tsare shi da ido. Ransa ya ɓaci, don haka kawai ya miƙe yana laluba aljihunsa tare da umartar yaran nasa da su tashi. Kuɗi ya ciro masu yawa ya miƙo ya ajiye wa innar a saman filo da ke ajiye a gefenta. "Gashi a ƙarasa siyan abin da babu." Caraf ta dafe kuɗin, bakinta har kunne. Kai ka ce ba ita ce ke zabga bala'i ba yanzu. Ta hau godiya da sanya masa albarka kamar za ta maida shi cikinta. Sai ta soma cewa yaran su wuce su sa takalmansu, shi ma ya shiga ya tafi. Sannan ta ga yana mai da hannunsa aljihu da alamun wasu kuɗin yake lalubowa. Ilai ashe kuwa ta fahimci abin da yake son yi. Su Fatsima ya miƙa wa kuɗin yana cewa, "Gashi, kwaye kuɗin moto." Sai ta bi kuɗin kawai da kallo ba tare da ta ce komai ba, saboda ta sani cewa su ma tana morar uwarsu. Ya sake ɗauko wasu ya miƙa saitin Umma da Kaltuma ke zaune yana cewa, "Yaya, gashi wannan ba yawa." Kafin ya ƙarasa, inna ta yunƙuro za ta cafke su. Tuni Kaltuma ta fuskanci nufin innar, don haka kafin ta kai ga ƙarasawa ita nata hannun ya kai, ta amshe tana faɗin, "An gode kawu Ado," yayin da inna ta cafke iska. Shi ma ya fahimta abin da ya so faruwar, kuma hakan da Kaltuma ta yi ya yi masa daɗi, don haka ya yi gaba yana sanya takalmansa, yayin da innar ta tsiri mitar babu gaira babu dalili.
Yanzu kai Ado, saboda rashin sanin ciwon kai, wannan uban kuɗin haka ka ɗauka ka ba wa Zuwaira, yarinyar da zuciyarta ta riga ta mutu? Bai ce komai ba illa, "Inna, Allah ya baki haƙuri, sai an jima, Allah ya ƙara lafiya." Ya juya ya fice abinsa. Kamar jira take yi ya fita kuwa ta dasa bala'i da masifa kan Umma da Kaltum. Kai ba ka ce ita ke jinya ba, ko da yake Bahaushe ya ce sabo da yi wai gawa da gyatsine. Kusan masifa da bala'i a jinin Inna yake. Kaf jama'ar unguwarsu babu wanda bai sara mata ba. Mace ce mafaɗaciya da kowa ya san da zamanta. Uwa uba mutum ce irin mai son abin duniya, wanda duk girma ko ƙanƙantar ka, matuƙar kana da abin hannunka, to kai ne mutum kuma abokin hulɗarta. Cikin sanyin jiki Umma ta waiwaya ta dubi Kaltum, ganin mitar innar ta ƙi ƙarewa, muryar can ƙasa ta ce da ita sanda inna ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Daga nan ma suna jiyo ƙananun mitocinta kamar ba a makewayi take ba. "Kaltume, bai wa inna kuɗin nan." "Ki yi haƙuri Umma mu, wallahi ba zan iya bata ba," ta faɗa cikin ƙwarin gwiwar da su Fatsima suka bata. "Ashe ban isa da ke ba?" Umma ta sake faɗa. Wannan karan Kubura ce da ta cika tefam ta yi magana. "Umma, ki yi haƙuri, amma maganar gaskiya Kaltum ta fi inna gaskiya. Ita fa inna maganar gaskiya haɗamammiya ce. Kawai Umma sai dai ki yi haƙuri, amma banda haka mu kanmu mama nawa ta bayar mu kawo mata. Amma da muka kawo gani take kamar mun rage wani abu ne a ciki, maimakon mata gode mana. Maganar Kaltuma gaskiya ce, kada ta bada komai wallahi." Shiru kawai Umman ta yi tana duban su. Suka ɗaure wa Kaltum ƙarƙashi. A haka innar ta dawo daga bayan gidan, sai ta zauna tana duban Umma. "Tashi ki shiga madafa, akwai tukunya, ki zubo min naman da ke ciki." Duk da cewa akwai yara a wajen, amma bata sanya kowa ba sai ita. Amma ita Umman sam bata damu ba, haka nan bata kawo komai a ranta ba. Kasancewar inna uwa ce, ta isa da kowa, ta kuma isa ta sanya kowane irin nau'in aiki ne. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.